ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala azza wa jalla da ya zata mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Laraba, 5 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 5 ga watan 3 2025 miladiya. Muna nan Masjidul Imam Qalun rahimahullahu ta'ala, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, FCT Abuja, Nigeria. Kuma ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan, wanda muna cikin tattaunawa akan Suratu Hud. Ayoyin za mu dan maimaita shine aya ta 28, inda muke tattauna akan abin da ya shahi gwagwarmayar annabin Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Allah ya ce, qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi.
أعوذ بالله السميع العليم
Na'am.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتيني رحمة من عنده وآتيني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون.
Wa ya qaumi.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa Annabi Nuhu ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, ya ku mutane na, ara'aytum, shin kuna ganin in kuntu ala bayyinatin, idan na kasance akan hujja, min rabbi, daga ubangiji na, akan wannan da'awar da nake yi, wa atani rahmatan min indihi, kuma ya bani rahama daga wajensa, fa ummiyat alaikum, sai aka makautar da ku akan fahimta ta da fahimtar wannan gaskiyar. Anulzimukumuha, kuna ganin za mu iya lizimta maku ku bi ita wannan fahimtar, ku bi wannan da'awar, wa antum laha karihun, ai wa halata kaunikum laha karihun, alhali kun kasance ku masu ƙiyayya ne da maganar. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, bana roƙonku wata dukiya akan wannan da'awar da nake yi. In ajriya illa ala Allah, lalle ladata tana wurin Allah. Wa ma ana bi taridil ladhina amanu, ni kuma bazan kasance wanda zai kori waɗanda suka yi imani ba a gabansa, saboda kun kira su aradhilukum badiyar ra'ayi. Don haka ba ni korarsu. Innahum mulaqu rabbihim, za su gaba da ubangijinsu, walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina ganin ku mutane ne masu mummunan jahilci. Ya qaumi, ya ku mutane na, man yansuruni min Allah, waye zai taimake ni game da Allah, wanda zai ƙwato ni a hannun Allah, in tarattuhum, in na kore su, afala tazakkaru, ba ku tsayawa ku yi tunani? Mun ɗan tattauna akan wannan maganganu jiya, yau za mu ƙara ciko wannan ayoyin. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wannan a cikin suratul An'am, yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan uwan Annabi Nuhun ko kuma abokin da'awa Annabi Nuhun, duk da dai shi manzon Allah cikin zuriya Annabi Nuhun ne, kuma shine annabin ƙarshe, da gare shi babu wani annabi, kuma shine shugabansu. To shi ma irin wannan ta faru a gare shi. Wato kullum harkokin da'awa suna da wuya. Idan mutum ya siffanta da'awa da rayuwa irin ta masu kuɗi, zai samu matsala. Idan mutum ya ɗauki da'awarsa ya siffanta rayuwarsa irin ta sarakuna, zai samu matsala. Idan ya ɗauki sha'anin da'awarsa ya siffanta ta da irin jami'an tsaro, zai samu matsala. Ita da'awa wata irin sifa ce da wasu halaye wa'inda suka game dukkan irin wa'innan ɗaiɗaikun abubuwan gaba ɗaya. Ka zama ka ɗauki siffar sarki wani lokaci, wani lokaci ka ɗauki siffar mai kuɗi, wani lokaci ka ɗauki siffar jami'in tsaro, wani lokaci ka ɗauki siffar manomi, wani lokaci ka ɗauki siffar ɗan ƙwadago, ɗan ga aiki, lebura. Kowace irin siffa ta ɗan adam, in dai siffa ce abun yabo, ba ta abun zargi ba, to mai da'awa sai ya siffanta da ita wani lokaci. Wani lokaci ka siffanta a matsayin ga kanan mai zafi, wani lokaci kuma ka siffanta ga kanan mai sauƙi, masu sauci. Dole ya isa ka samu kanka haka, in ba haka ba abu ba zai yi ba.
Idan kuka lura, wato manyan zamanin Annabi Nuhu sun yi ƙoƙarin yakice shi su raba shi da ainihin almajiransa, ƙananan mutane, talakawa masu ƙaramin ƙarfi da suka yi imani da shi. Allah ya ce a'a, ko alama. Allah ya hana shi. Sai ga shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, the same abin da ya faru lokacin Annabi Nuhu shine ya faru a zamanin manzon Allah, hada ƙari, hada ƙari. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin ya faru kusan ya kusa zama a aikace, saboda zuwar Abdullahi bin Umm Maktumin a gaban manzon Allah, aka saukar da Abasa wa Tawalla. Dan haka yan uwa masu girma, shi mai da'awa bai yiwuwa a gare shi ya ɗauki siffa ɗaya. Shi ne abin da ke cewa da a wannan mun shige ta ba mu iya ta ba, mun fara ta mun mata hawan ƙawara ne, daga alifin ba'un ta'un ne muka buge muka zama masu da'awa. Daga alif a in bakin wahi wazal muka buge muka zama masu da'awa. Kuma wannan wani ni'ima ce ta Allah ya muna, kuma yawa al'umma, domin ya kare addini da mu. Mun karanta da littafin Allah, alin a in bakin wahi zozal, an iya Qur'ani, an sauka, an rubuta shi aka, kuma ga almajirai nan ƙarƙashin waɗanda aka karantar. Mun karanta da Alƙur'ani alifin ba'un ta'un sa'un, an sauƙi Alƙur'ani, an iya baƙi, an haddace, har an iya komi da kira'o'i da komi, kuma ga almajirai an samu a ƙarshe. Ina nufin dukkan wasu da suke cikin saha ta da'awa, haka Allah ya muna wannan baiwar. Kuma daga nan kuma aka je aka karanci abin da ya sawwaka na fiqihu, aka karanci abin da ya sawwaka na hadisi. Farkon karatunmu tauhidi na asha'ira ne muka karanta, qawaidi, ma'analla, Ummul Barahin, Arshada da sauran ainihin tauhidi na asha'ira na sufaye, yan Allah na ko'ina. Haka muka karanci tauhidi. Bayan mun gama karatun ƙananan littattafai irin su tauhidin Ibn Rushdi, tauhidin Ibn Ashir, wanda shi Ibn Ashir kai tsaye ce shi abin gane, shi sufi ne, shi aqidarsa ta sufi ce, ba ta Ahlus Sunna bace ba. Bayan mun gama sai muka shigo tauhidin Ahlus Sunna a cikin muqaddima ta Risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qairawani. A nan ne muka isko tauhidin Ahlus Sunna, tauhidin da al-Imam Malik yake akai, amma kuma ba mu fahimce shi ba sai da 'yan Madina suka je suka yi karatu ba suka dawo suka fayyace mana abin da ke cikin Risala, saboda abin da ke cikin Risala ba shi muka fara karatu ba. Mu mun riga mun karanci cewa Allah na ko'ina a cikin Arshada, laysa lahu makanun kawana al-akwana, laysa lahu ba'dun wala qablun wala amamun wala khalfun wala kaza wala kaza wala tahatun wala fawq. Saboda haka muka zo muka dan gwargwadon karatu, daga baya muka koma karatun sunna, muka ci da koyan tauhidi na Ahlus Sunna wanda manzon Allah ya rayu a kai da sahabbai da waɗanga manyan malamai na mazhabobi guda huɗu. Al-Imam Malik, mu fara da malaminsa don girmama, al-Imam Abu Hanifa, sannan al-Imam Malik, sannan al-Imam Shafi'i, sannan al-Imam Ahmad bin Hanbali. Su babban malami al-Imam Ibn Taymiyyah, su Abdullah ibn Wahhab suka zo, su Ibn Qayyim suka zo, suka ƙara rubuce-rubuce akan sha'anin tauhidin nan, suka ƙara hito da manhaji da sauransu. Irin almajiran su shi al-Imam Ahmad bin Hanbal din, irin su al-Imam Barbahari almajirin almajirinsa, irin su al-Imam Lalaka'i, irin su ga sunan, irin su al-Imam Ajurri mai shari'a, da shi karan kasa Imam Ahmad bin Hanbal da ya rubuta littafi na manhajin Ahlus Sunna. Muna nan muna karanta shi insha Allah. Ina ganin mun yi karatu kamar huɗu a cikin shi, Sharhu Usulis Sunna. Haka Abdullahi bin Abi Zamanina shi ba rubuta Sharhu Usulis Sunna. Ga suna ana ta an ka ta rubuta wasu littafan, wallahi ba mu san su ba in ba da yan Madina suka je suka dawo ba. To haka muka samu kanmu. To da haka kake ganin wasu fiqh ko namu Malikiya ce muka yi zalla, qawaidi, Ahalari, Shimawi, Iziya, Risala, Askari, Aqrabul Masaliki, Mukhtasar Khalil. Wannan shine nasar wanda shike mafi ainihin shahara wanda ake karantawa a zaure. Bangaren waƙe-waƙe kuma Qurtubi, Ibn Rushdi, Ibn Ashir, Adiyatul Mudi, Tuhfatul Hukami da sauran su. Su ne muke karatu a zaure. Gaskiya wannan kan an san su, kuma wallahi an fahimce su ƙwarai. Amma problem shine ina ita sunna Annabi Muhammad tsantsa? Kai ka san dai wannan furu'a ce, kuma ana mata al-furu'ul malikiyya ake cewa. Duk wani mai ilimi bai ja sunanta al-furu'ul malikiyya. Maganganun kashi kusan 70 duk ba na Maliki ba ne, na almajiransa ne, duk ijtihadatu ne da na nashi aka fitar. Ina to qala Allahu qala Rasulullahi? In muka je muna karatun Akhdari, ba na manciya da mun da na kai wallahu wa rasuluhu ahaqu an yuduhu in kanu mu'minina, cewa aka je sai aka tsallake aka ce nan aya ce ba mu isa a fasara mana ita ba. Shi ba malami ce shi ma bai fasara ta. Wallahu wa rasuluhu ahaqu in kanu ahaqu an yuduhu in kanu mu'minina a cikin Akhdari. Ai jumla tana na ai la ta'ata li makhluqin fi ma'sil khaliqi. Jumla tana ce hadisi ne ba a fasarawa, aka wuce. Aka tsoratar da mutane karatun Qur'ani da fasara shi da hadisi. Yan tatsi ne suka hau fasara Qur'ani suka yi ta bankata. To kun ji matsalar da muka samu. Shi yasa ita da a wannan ni wallahi tallahi ban yadda an yi ta ba. Ni dai na yadda ana koyo, kuma na yadda alhamdulillah akwai waɗanda gaskiya suna da zurfin gaske akan ilimin da'awa, musamman malamanmu 'yan Madina suna da zurfi sosai a wajen sha'anin da'awa, suna da zurfi. To wa'annan masu zurfi a wajen sha'anin da'awa, tsakanin da Allah da su muke bugun gaba, da kuma su muka dogara banda Allah tabaraka ta'ala akan yadda muke fahimtar wannan manhaji da kuma a gida ta Ahlus Sunna, kuma yadda mai muke shiga harkar da'awar. Amma gaskiya lamari mun shigo da'awa gaskiya ba ta da mun shirya ta ba. Tsakanin da Allah kashi 99 cikin 100 wanda suke da'awa a yanzu, tsakanin da Allah suna da'awarsu ne akan ɗan abin da ya bayyana gare su, ba dan sun shiga wata makaranta ba an koya musu ga irin yadda halayen mai da'awa ya kamata ya zama, ga irin yadda halayen mai da'awa ya kamata ya zama. Yanzu misali idan da zaka je ka zauna tare da Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adigun, shugaban limaman Abuja, kai da kanka ka san wallahi ba ma iya koyon shi, saboda irin yadda ya iya da'awa, irin yadda ya iya da'awa, kuma wallahi karatunta yayi, sannan kuma da baiwa da Allah ya bashi. Idan ka zauna da shi kai ka san lalle ba za ka iya koyi da shi ba. Ya kware da sha'anin da'awa, ya san zai mu'amalance ka a matsayinka na almajiri dan uwansa, ya san zai mu'amalanci dan boko, ya san zai mu'amalanci dan kasuwa, ya san zai mu'amalanci kowa da irin halayensa, ya san zai mu'amalanci sarki, ya san zai mu'amalanci mata, matan ma akan maratibu nasu, duk ya sani. Saboda haka za ka ga cewa Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adigun shi kaɗai ne wanda ya tara limamai na jiha gaba ɗaya a ƙarƙashinsa, kuma jiha irin Abuja, tare da mabambantan ayyukansu, amma baka taɓa jin jidali ko tashi hankali ba. Sa'an nan kuma duk wani abin da ya tabbata na sunna shi ake karantawa a majalisar. Sheikh Donga, Malam Idris Donga, shi yake koyar da Fatahul Majidi, littafin Muhammad bin Abdul Wahabi, sharhin Alu Sheikh, an tsam tauhidin Ahlus Sunnah, shi ake karantawa a majalisar limamai a gaban kowa. To in ba shi ba, in ba Malam Tajuddin ba da ya kware da akan sha'anin da'awa, ya za ka iya aje ɗan ɗariƙa a gabanka ka karanta mashi Fatahul Majidi kuma ku kwashe lahiya da shi? Da a hankali da hankali ya daɗe gaskiya ne, ya dawo daga rakiyar wancan shirmen nashi ya koma akan abin da ya tabbata a sunna. To saboda haka mun shiga da a wannan ba mu san ka'idodin ta ba. Zo kalli abin da ya faru da Annabi Nuhu. An zo an ce kai a matsayinka bai kamata ka ainihin zauna tare da wa'annan mutane ba, a matsayinka Annabi Nuhu ka kore su in kana son mu dinga zauna tare da kai, dan ƙananan mutane ne. Sai gashi kwatsam an zo a wajen Annabi Muhammad, shi ma aka yi mai haka.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa
من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Shi ba manya-manyan ƙwarisha suka zo suka ce mashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum, kada ka kore waɗanda suke kiran ubangijinsu bil ghadati da sahi, wal ashiyi da yamma, yuriduna wajhahu, suna neman fuskarsa, suna neman yaddarsa. Waɗannan da a tare da kai dai, waɗanda idan ka zauna su zo su gewaye ka su koyi addinin, to kar ka kore su, su ɗin ne naka. Waɗancan ɗin ma da suke neman sai sun zo tukun ba su zan naka ba tukuna. Bari idan sun yarda su yi imani da kai, to su yi imani da kai su haɗu da waɗannan masu daudar a kusa da kai. Ma alaika min hisabihim min shay'in, hisabin su ba akan ka yake ba. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in, hisabin su, hisabin ka ba akan su yake ba. Fafadarudahum, ka zo ka ce ka kore su a gaban ka bayan sun yi imani, fatakuna min adh-dhalimina, ka kasance cikin azzalumai, ka zalunce su bayan sun karɓa kira, sun yi baƙin jini ga 'yan uwansu, sun zaɓi zagi da tsana da hantara, ka ce kuma ka kore su don manya su zo su kasance tare da kai, ka zalunce su. Wannan aya tana cikin ayoyin suka girgiza manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar ku manta irin banda kafin wannan aya ai akwai abasa wata walla ko karanta mu da ita.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عبس وتولي أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكي. أو يذكر فتنفعه الذكر.
Haka.
أما من استغني فأنت له تصدي. وما عليك ألا يزكي. وأما من جاءك يسعي وهو يخشي فأنت عنه تلهي. كلا إنها تذكرة. فمن شاء ذكره. في صحف
ذكره.
فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة. مرفوعة مطهرة. بأيدي سفرة كرام بررة.
Barare.
كرام بررة.
Dai wannan sura idan kuka lura da ita, ta yi bayani ne ga manzon Allah kuma ta ja hankalin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda fata alheri da yake da shi. Kuma da ma ai shi karan kansa ɗin Annabi Nuhu alaihi salam, ai fatan alkhairin shi ya ja shi yake ganin kamar ko zai iya ɗan dakatar da wa'annan ƙanana ɗin dan manyan su zo, saboda babba guda tal, babba guda idan ka samu ya karɓi da'awarka sai ya maka maganin abubuwa masu yawa. To ai ga sunan ma zamanin manzon Allah abin ya faru ko? Misali musulunta Umar, musulunta Hamza, ai wannan ba ƙaramin magana bace ba. Musulunta Abubakar, ai sun taimaka ma manzon Allah. To saboda haka irin wannan kwaɗayin alherin da sauransu In ba an zauna an karar da mutane tsarin yadda da'awa take ba, to tsakani da Allah da'awa tana da wahala. Gashi nan abasa wa tawalla, annabi ya daura fuska, ya juya ya ba da baya. An ja'ahu al'a'ma, makaho ya zo mashi, yana cewa allimni ma allamaka Allah, gaya mana abin da Allah ya gaya maka, ya sanar da kai, ina son in musulunta, kaza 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 kaza. Shi kuma zana ta ƙoƙarin tattauna da manyan ƙurai, shi kuma gaba ƙaho ne, bai san su a gaban shi ba. Sai manzo Allah ya daura fuska, shi kuma makaho ya ci gaba da ainihin haƙuri har manzon Allah sai da ya gama. Dan aka saukar da ainihin wannan aya, wannan sura, abasa wa tawalla, annabi ya juya ya ba da baya, ya daure fuska. An ja'ahu al'ama, ainihin makaho ya zo mashi. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa ya sanar da kai tayi fa zai zama ya tsarkake zuciyar shi, a shirye ya zo zai karɓi musulunci. Aw yazzakaru, ko kuma ya wa'aztu, fatanfa'uhu dhikra, wa'azi ya amfana da shi. Amma man ta gana, amma wancan wanda shi ya wadatu, shi yana ganin babba ne, shi yana ganin kaza ne, yana ma ganin sai da shi za ku iya yi. Akwai wani mutum da ya zo lokacin muna ƙoƙarin mu gina wannan azuzuwa, ya buɗe baki ya ce, malam, idan ba ku samu ba, ba za ku iya ba. Ya ce idan ba ku samu ba, ba za ku iya ba. Ku aikin ku karatu, mu ko aikin mu neman kuɗi da gina da gine-gine. Saboda haka in ba ku samu ba za ku iya ba, ba ku iya ba sai da mu. Mun yadda kam ba za mu iya ba sai da ku, saboda Allah subhanahu wataala ya sanya al'umma mutarabita ba'daha min ba'd. Allah ya sanya al'umma ta haɗu akan lamura don su samu ci gaba. Amma duk mutumin da ya kaji ya faɗi wannan magana, babu shakka akwai matsaloli, akwai nau'i na me na in ba shi ba za a iya yi ba. To baka san wani abu ba, lokacin da kace kai baka, to kuma sai Allah ya kawo wanda zai yi. Shine matsala ai. Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikr, amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Wanda ainihin ka zo kan mai da hankali a gare shi kana sauraren sa, ka rabu da wannan makaho. Waye gaya maka mutum ma ba zai ma yadda ba, ba ma zai musulunta ba, kuma bai musulunta din ba. Amma man ja'aka yasa, amma ga wanga ya zo yana ta tafiya, yana ta ƙoƙari, wa huwa yakhsha, yana tsoron Allah, fa anta anhu talaha, ka kawo da kai gare shi, ka ƙyale shi. Yana cewa a musulunta da ni, ina son kaza, Muhammad ya Muhammadu, kaza kaza kaza, ƙyale shi. Makaho da sanda yana da dogarawa ga ɗabi'a ta wanda yake son da a wasu ta yi ƙarfi, dole za ka ga ya karkata zuwa ga wani wanda yake ganin idan ya abu zai samu gudunmuwa, ko da ta hanyar jama'a sa ko tsawatawa shi. Kaji Allah subhanahu wataala ce kalla innaha tazkira. Saurara, wannan wa'azi ne, wa'azi ne ga dukkan mai da'awa. Tazkiratun. Kada ka yadda wanda yake tare da kai, wanda kake ganin kamar ba kowa ba, ka ce ba komai ba ne. Yau an waye gari a cikin malaman Ahlus sunna akwai wanda bai ɗaukar wayan malami, amma idan ya buɗe baki zaka ji yana maganganu kamar da gaske cewa yana ɗaukar wayar shi, yana ɗaukar wayar mutane. A'a, shi ai wayarsa a buɗe take, duk wanda ya kira shi kaza, duk wanda ya kira shi kaza. Alhali magana ba haka take ba. Amma in gwamna ya kira shi kaza zai ɗauka, haka in ministoci suka kira shi zai ɗauka, in wani shugaban kasa ko mataimakin kasa kira shi zai ɗauka. Manyan mutane wanda ake samun kwangila a wajensu, ake samun kujerun Maka da umara a wajensu, ake samun miliyoyi ɗaruruwa a wajensu, in suka kira ɗauka akai. Yana ma kiransu, su ba su ɗauka ba, ya sake kira, ba su ɗauka ba, sake kira, ba su ɗauka ba. Amma malami dan uwansa bai sai kira shi ya ɗauka ba, saboda wannan malamin irin su Abdullahi bin Umar Maktum ne, an ja ahu a abani bare innahu a'ama, makaho ne tunda bai da kuɗi. Mun yi wani buki, an yi wani buki na wani kaddamar da wani abun a cikin taron Ahlus sunna. Na je zan gaida shugaba, aka kore ni. Amma wani mai shararren gemu ya zo ya zauna, aka ya kama hannun shugaba yana laguda, wanda kuma bai ba kai ko shekaru na ba, amma da yake mai kuɗi ne. Ta yaya za a kore ni a gaban shugaban addini, shugaban Ahlus sunna? Kai ko shugaban yan ɗariƙa na je, bai kamata a kore ni ba, a bar wani mai kuɗi ɗan kasuwa mai askakken gemi.
Saboda mi? Saboda ni makaho ne. Ana a'ama. Limaza? Lima ta'rifuna? Kalla innaha tazkira. To duk irin waɗanga abubuwa ya kamata a ce zaunawa an kai aka koyar da mu su tun kafin mu fara da'awa. To idan muka kai wani matsayi, wannan karatun na farko, yanzu kaga mu ba mun karanta ba, muna iya barin magana, tunda mu da ƙarfin mu da girman mu muka zo muka samu ilimin na da'awar, da girman mu ne. Saboda haka sai abin da muka saba da shi tun kurciya sai ya taso, mu dinga bala'i. Amma inda tun muna kurciya aka ce ta'alimu shay'i fi sigari kan naqashi fil hajar. Ƙwarai da a ce tun muna da kurciya aka dasa muna aƙidun da'awa da halayen mai da'awa da asalibu da'awa da sauran abubuwa na da'awa, da mu fai kwaɓa ba da caɓa ba, da mu fai wannan abubuwan ba. Yanzu haka zaman da nake yi, ai akwai abubuwan da nake yi kuskure ne a cikin da'awar, amma mun riga mun saba sai mun yi. Kuma ba wani taimaka ma da'awar suke ba, amma dan ba mu karanto ta awa ba ne. Shi yasa ko yanzu ya kamata manyan malamanmu da suka koyo da'awa su taimaka, su gayyace mu, su gaya mana yadda ake da'awa, kuma su kashe kunne su saurare mu a wa'uzukan da muke yi. Idan muka ɓaro ta, su lallashe mu, su ce kada mu yi, kada a yi mana faɗa. Lallasa mu za su ce ba haka ake yi abin nan. Amma duk wanda ya faɗa mu da faɗa, ai shi ba ya san gidan faɗa yanzu. Jama'a, kuna fahimtar magana ta? Mu zakwatawa ne, duk abin da a gaskiya wala shi muka faɗi. To balantana kuma ga ainihin addini, ga sunna. Ita fa gaskiya magana. Abin nan mu muka sa kanmu shi. To Allah taimake mu. Kun dai ji annabawan Allah su ma ya ake yi? Ana tattaro su ne a basa wata walla an ja'a wal a'am. To in ba haka ba, Allah na tuba, manzan Allah ma sai da aka ja hankalinsa akan sha'anin da'awa cewa yayi haƙuri da na kusa da shi. To wani da zai samu Land Cruiser Prado ba guda ba biyu ba, gidaje da benaye da gonakai da komai, tsakaninsa da shugaban ƙasa wayoyi ne kawai da ɗan wani ɗan neman permission nan da na kawai a je a tattauna, a yi hayar jirgi, shata jirgi a tafi. To irin wannan, Allah na tuba, kuma alhali ya shiga da a wannan bai santa ba. Imani ne Allah ya yi mashi da kuma baiwar da Allah ya mai ya sa shi cikin layin ya shiga yana yi. Saboda haka dole ya yi kwaba. Amma mu nan masu kwaɓar nan shi babu da amfani ne? Kai, mu masu da'awar ai mu ne Allah ya aje addinin a hannun namu. Yau ire-iren mu ɗin da mu biya da wannan ba yan kwaɓe kwaɓen nan ko idan duk da za a ce Allah ya jabi addinin musulunci, duk mu aje harka na mu koma siyasa kawai mu dinga yawon campaign. Na rantse muku da Allah, abin da zai faru ga al'ummar musulmi baya da kyau. Amma da haka din ne muna kwaɓe kwaɓen dai, manyan mu suna gyarawa. Shi yasa ni duk lokacin da na yi wani magana ko wani wa'azi, to ina nan kashe da kunne in ji manyan malamai na me za su ce mana. In na ji sun yi shiru, in ce to alhamdulillah. In ko ba daidai ba ne, tuni za su kira ni, tuni za su kira ni. Ba zan faɗi malaman da suke kira na ba don kada ku dinga kai karata a wajensu. A ba zan faɗa ba. Akwai masu kira kai tsaye, ina yi za su kira ni. Wani lokaci saboda irin yanayin namu sai mun hau sama da su. Su an manyan, amma sai mun hau sama saboda ba mu fahimta ba. Muna ganin kamar suna son su sauko da mu a wani matsayin da bai dace ba a musulunci. Su kuma su tsaya su kahe, sannan mu zo mu fahimta kuma mai godiya. Da haka da haka muke yi na ɗan gyaggyarawa. Amma in ba haka ba, ai da al'ummara sai abin hali yayi. To kun ji abin da ya faru da Annabi Muhammad. Allah ya ce mashi, ya kai Annabi Muhammadu, wala taqrudil ladzina yad'una rabbahum. Nafsan abin da aka gaya ma Annabi Nuhu, kada ka yadda ka kori waɗanda suke kiran ubangijinsu, suke bauta ma ubangijinsu, bil ghadati, da sahi, wal ashi, da yamma, yuriduna wajha, suna neman fuskarsa, suna neman yadda. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma alayka wa ma hisab wa ma min hisabihim wa ma min hisabika alaihim min shay fataqarudahum fatakunu min adh-dhalimin. In ka kuskure kace ka kore su a gabanka dan ka matso da manya-manya a gabanka, to zaka zama cikin azzalumai dan ka zalunce su. Ya zo a cikin al-mawsu'atu tafsiriyya A mawsu'atu tafsir al-ma'thur daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam min tariqi Asbagh bin al-Farj yaqul, yana cewa fi qawlihi fatadrudahum fatakuna min adh-dhalimin, fatakuna min adh-dhalimin. Sai ce ma bainaka wa baina an takuna min adh-dhalimina illa an taqrudahum. Babu abun da zai hana ka ka zama cikin azalumai sai dai idan baka kore su ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya jarabi manzon Allah, ko kuma a ce abin shedan ya jarabe shi, ya bai samu isma ba a wannan fagen, da ya kore su, da manzon Allah yana cikin abubuwan da ya yi na laifi, kamar yadda abin da aka zargi Annabi Musa, aka zargi annabi abin aka zargi Annabi Musa da shi na kashe Baƙibɗe, aka zargi Annabi Ibrahim da wasu waɗanda suke su a gare su a matsayin su tsakaninsu da Allah laifuka ne, amma idan da za a kawo su mu a ɓangaren mu ba laifi ba ne. To sai Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bai kori ƙananan da ke kusa da shi ba saboda fatan shigowar manya. Al-Imam Ibn Jauzi a cikin tafsirin sa da ake kira Zadul Masiri, wanda shi wannan Ibn Jauzi ɗin nan fa jikan Abubakar Siddiq ne radiyallahu anhu, khalifa na farko na manzon Allah, to jikan sa ne. Yace qauluhu ta'ala fatakuna min adh-dhalimin, ya ce qala Ibn al-Anbari, Ibn al-Anbari yake cewa azuma hadha al-amr ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa khawwafa bid-dukhul fi jumlati adh-dhalimin. Wannan magana ta yi girma ga manzon Allah, kuma ya tsorata kasancewa ya shiga cikin jimlar azzalumai, li'annahu kana qad hamma bi taqdimir ru'asa'i ala du'afai, domin kamar ya dan yi niyya ya gabata ya karkata zuwa ga ainihin manya, ya dan rabu da ƙanana saboda mahimmancin da ke cikin manya ɗin. To ai ga abasa, ita kan abasa ita tabbatar ya ma karkata ɗin ko, sannan aka ce a'a, inna ha tazkira, inna ha tazkira. Wani abin da yake ce kenan. Haka ma su dai annan ɗin manyan ba su gushe ba, suna ƙoƙarin su yakice manzon Allah da ainihin ƙanana, sai da aka saukar da wannan aya ce suratul Kahfi, wasbir nafsaka ma'al ladhina da'una rabbahum.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Haka.
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Wasbir nafsaka, ka hanƙurar da kanka, ka koya ma kanka hankuri da zama da mu'amala ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati, da wanda suke wato kiran ubangijinsu da sahe, wal ashiyi, da yamma, yuriduna wajha, suna son fuskar Allah, ma'ana suna son su samu yarda Allah. Waɗannan da suke ta son su zo tare da kai, to ka haƙura da su ɗin, ai ta tafiya a haka. Wala ta'adu aina.